Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ya Gaza Yi Mini Uzuri na marubuciya Hauwa Salisu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Abdul nake cikin nadama sakamakon irin mutuwar wulakancin da Linda ta yi. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗaura. A Funtuwa Zaid ne ya dubi Imam ya ce, "Za ka yi mamakin yadda kowane group a kaina a ciki. To ta haka nake samun account ɗin da nake hacking. Zo ka gani." Ya buɗe WhatsApp ɗinsa sai ga tarin group. Sai ga tarin groups, wasu ma Imam yana ciki. Mamaki bayyana akan fuskar Imam. Lalle zai kai na daban ne. Amma kuwa babu ɗaukar alhaki a wannan harka? Zaid ya yi murmushi ya ce, "Tun da na fara wannan harkar ban taɓa jin ba daɗi ba. Haka ban taɓa samun matsala ba, kai asali ma ni ƙaruwa nake da ita. Amma fa akwai abu guda da na taɓa yi ya tsaya min a rai. Wato wani abokina ne ya kamu da son wata yarinya, ita kuma ba shi take so ba. Wanda take so daban. Ya sa ni abin da na raba ta da saurayinta. Har zuwa yanzu ina ganin hoton yarinya a idona domin ganin ta kamila ce." Imam ya dube shi ya taɓa baki ya ce, "Ai ba wani kamilanci ga 'yan matan yanzu. Domin kuwa kana ganin su salihai a fili, amma a bayan fage tsiyar da suke zulawa ba ta misaltuwa. Bari ka ji na baka labarin tawa soyayyar." Baban Suzan ne ya kwaɗa mishi kira, don haka Imam ya shiru da maganar yana jin zafi a cikin ranshi. Ko da zai da ba su sake maganar ba, sai fita da suka yi zuwa inda aka kai Zaid aiki. A hankali Imam ke samun sauƙin zafin da zuciyarsa ke mashi, illa yanzu tunanin yadda zai tunkari Yusuf da maganar Yusra kawai yake. Tabbas abin kunya ne ya tunkari Yusuf da maganar ya auri ƙanwarsa, sai dai ya zai yi? Bai da mafitar da tafi wannan inda yana son samun farin cikin iyayensa da na ƙanwarsa Yusra. Ya sha ɗaukar waya don kiran Yusuf ɗin sai ya fasa, don bai san da wani yare zai yi magana da Yusuf ɗin ba. Kwance yake yana tunanin abubuwan da suka wuce, ya hasko rayuwarsa da Intisar, ya hasko zamanin da suke cike da ƙaunar juna, zamanin da Intisar bata jefa kanta cikin sahun 'yan iska ba, zamanin da Intisar ke jin maganarsa. A hankali tunaninsa ya hasko zamanin da Maryam, yarinyar da ta so jefa rayuwarsa a muguwar halaka, yarinyar da ta so wulaƙanta mishi mutunci, ta so aibata shi, ta so cutar da shi don kawai biyan buƙatar ta da ta samu ranta. Ya san Maryam ba ƙyale shi ta yi ba, amma ya yi mamakin yadda har zuwa yanzu ba ta sake waiwayar shi ba. Ya san banza ba ta kai zomo kasuwa, domin yadda take amfani da hotunan nan da ta ɗauka nashi, duk bayan wani lokaci tana kiran shi ko ta zo gidansu ta yi duk iskancin da ta ga dama tare da samarinta, ko kuma ta sa a ɗauko shi wajen ya koyi darasi. Tunda shi gaula ne, ba a iya taɓuka komai. Hawaye ne suka zubo mishi masu ciwo. "Maryam, Allah ya isa tsakanina da ke." Zai ya jima da shigowa, Imam bai san ya shigo ba ya dafa shi ya ce, "Wace ce Maryam kuma, broda?" Cikin bakin ciki ya bayyana masa yadda yake da Maryam har zuwa abubuwan da ta yi mishi. Shi kanshi zai ran shi ya ɓaci, na haka ya buƙaci Imam ya bashi lambar ta. Imam ya dube shi a tsorace ya ce, "Kada ka kuskura ka shiga hannun Maryam, domin yarinyar hatsabibiyar gaske ce, ba ta da kunya balle mutunci. Sannan tare da mugayen baƙaƙen manyan iska masu takama da kuɗi da daba take." Zai ya dariya ce, "Shin iskancin nata ya wuce jihar Kano ko a iyakar can take abinta?" Imam ya ja ajiyar zuciya domin bai da wannan amsar. Zai ya matsa masa dole ya bashi lambar, duk da zuciyarsa ta karye da lamarin Maryam ɗin. Zai cikin sa'a ya iske ta online, bai ɓata lokaci ba ya yi mata magana. Sai da aka jima sai ga amsar shi ta maido mishi. Tambayar su take daga ina yake, wajen wa ya samu lambar ta. Yar dariya tura mata sannan ya bata amsar, a wani gurum ne na matan harka. Na ga lambar ki shine na ɗauka saboda kin burge na, yaba da abubuwan da na gani. Ina Funtuwa, kefa? Sai bayan lokaci ta amsa mishi, "Ina Kano, ya sunanka?" Ga alama ba za ta yi wahala aiki ba wannan, cewar Zaid yana kallon Imam. Shi dai Imam babu baki sai kunne kawai.
Ya sake tura mata saƙo, sunana Zahra Ahmad Khan. Kefa? Maryam kuwa tana zaune tana tunanin yadda za ta yi tare da sabon hannu ne suke chat da Zaid. Ko da yake ta yi alƙawarin ba za ta sake harkar ba, amma abin ya ci tura. Sati guda kenan da lamarin, amma ta kasa nutsuwa. Haka ji take kamar ta yi hauka. Nadamar aikata abin da ta aikata ga yarinyar take. Sosai ta ji kunyar abin da ya faru tsakaninta da yarinyar. Sai kawai ta ji kunya ta kama duk yarinyar. Duk da yarinyar ba ta kusa da ita, amma ganin tana son karya alƙawarin da ta ɗauka ya sa ta yi saurin kashe datar ta gyara kwanciyarta kawai. Hasko ranar da abin ya faru take. Ganin Imam ya fara ƙoƙarin komawa ga tsohuwar budurwarsa Intisar ya sa Maryam fusata. Ta gane ashe lafiyar salau, ita ce da baya son ta cika burinta gare shi, sai ta yanke shawarar neman Intisar ɗin ta ja mata kunne ta raba su. Na haka sai ta fara fafutukar neman lambar yarinyar. Sai da ƙyar ta samu lambar bayan dogon lokaci, kai tsaye ta WhatsApp ta fara yi ma yarinyar kashedi tare da burgar ta rabu da saurayinta, ita ce za ta aure shi. Yan sun daidaita kansu, idan ta sake kawo mata tarnaki a cikin soyayyarta za ta ba ta mamaki. Amsar da ta maido mata ta ba ta mamaki, ta kuma ƙona mata zuciya ainun. Intisar na kwance tana chatin, sako ya shigo mata da sabuwar lamba. Ta shiga, ganin rubutu da yawa ya sa ta duba suna ko ta san wace ce. Ganin sunan mace an sa Mary, sai ta dawo don ta karanta dogon bayanin da ta tura mata. Ila ta santa ko mistake ta yi ta turo mata saƙon. Cike da nutsuwa ta fara karanta saƙon kamar haka. Intisar, wannan ya zama na farko na ƙarshe da ni Mary zan miki magana akan saurayina Imam. Ina so ki sani Imam yanzu ya zama nawa, ni kaɗai ke da shi, babu wata mace gaban shi idan ba ni ba. Yarinya, ki nutsu ki ci gaba da karatun ki, yafi miki sauƙi akan bibiyar wanda bai son ki. Yanzu ba abun kunya ba ne gare ki a ce kina mace kina bin ɗa namiji. Yana dukan ki, yana zagin ki, ƙarshe ma ya fito ya bayyana miki abin da ke ran shi na ba zai iya auren ki ba, amma kin nace. Intisar, na san zumar da yake baki ce ta sa kika ruɗe kika fita hayyacin kike ta bin sa dan ya ƙara miki ko? To yanzu ni ce wajen, kuma ga alama naki gun ba za ki kuma da alama naki san an daina son ki. Kalli yadda nake tare da shi, dan Allah ta hanyar hotunan nan kawai ya isa a ce kin gane ni da shi mun fi dacewa, domin yanzu komai tare muke, haka babu inda baya zuwa da ni. Na zama shi, ya zama ni. Ta tura mata hotuna habbi nata da Imam marasa daraja balle mutunci. Ko da Intisar ta gama karanta ta ga hotuna, sai da gabanta ya faɗa, amma sai ta riƙe sosai ta maida mata amsa. Wa alaikumus salam, ‘yar uwa, barka da wannan lokaci. Dan Allah waye wannan da kike magana a kan shi? Wane gari yake? Ya sunan shi? Ni dai a kaf ilahirin samarina banda saurayin karuwa, balle saurayin kuɗi ko jikina. Ki sani da ke da shi duk ban iya tunanin inda na san ku. Amma sai kawai na ji ina son ki, domin ke ɗin ga alama kina da wasu halaye masu kyau. Domin duk mutum tara yake bai cika 10 ba. Yanzu ina makaranta, amma sista ki daure ki same ni gida. Ko ni ki gaya min inda zan samu haɗuwa, domin da gaske na ji ina son ki. Intisar tana gama karanta sai ta faɗa tunanin ta je ko kar ta je. Idan ta je gidansu me za ta yi mata? Ko ta kira ta ne ta ci mata mutunci? To ko ita ta kira ta nata gidan ne? Haka dai ta ta tunani kala-kala a cikin zuciyarta. Mary dai tana ta tunanin ta je ko kar ta je, amma ƙarshe sai wata zuciyar ta bata shawarar ta kira Intisar ɗin gidanta. Yanda ko za ta yi mata wani iskanci tana da hanyar ramawa ta yi mata mafiyin shi ma. Nan da nan ta kira lambar samarinta in iska, ta buƙaci su je gidanta su jira ta. Tura ma Intisar kwatancen gidanta ta ce su haɗu a can, ita ba za ta iya zuwa gidansu Intisar ɗin ba. Ranar da Intisar ta dawo daga makaranta kuwa, ta shirya tsaf ta nufi gidan, ko ba ta ji ba saboda ta san me ta taka. Ko da ta isa layin ta ga ba yawan mutane, sai da ta ƙara ji a jikinta lalle yarinyar ta yi nisa, amma dai za ta gwada sa'ar ta a kanta, don haka kai tsaye cike da ƙwarin gwiwa ta shiga gidan nata. Ta jima tana sallama kafin ta ji muryar Mary ta amsa mata. Kasancewar fuskar ta akwai niƙab ya sa Mary bata gane ko wace ce ba. Amma dai ta san ba ta wuce Intisar ɗin da take jira. Da yake ta shirya ma zuwan haka, tana da tabbacin komai za ta yi ma yarinyar, ba wanda ya isa ya tanka. Ya sa kai tsaye ta ce ta zauna kan kujerar falon, ga ta nan fitowa.
Intisar bata wani damu ba ta zauna saman kujera ta cire niƙab ɗin fuskarta. Mary na fitowa ta ci karo da fuskar Intisar, sai duka suka zabura suka nuna juna da yatsa. Anti Maryam, cewar Intisar cikin muryar mamaki. Mary ma ta ambaci sunan Intisar ɗin cike da mamaki. Rukayya Lawan Ibrahim, dama ke ce Intisar ɗin? Intisar ta kalle ta cikin mamaki da har zuwa yanzu ya kasa barin fuskarta. Ta ce ni ce anti. Kamar kazar da kwai ya fashewa a ciki haka Mary ta isa ta rungume ta. Sun san juna kafin saki juna suka zauna. Intisar ta dubi Mary ta ce anti, bayan bari na makaranta me ya faru da ke ne? Shin kin samu kin gama karatun koko? Hawaye ne suka zubo. Mary ta ce ƙanwata ki sani dama na san ke ce gata na kuma ke ce katangar da ke mun tsakani da rashin karatuna. Lokacin da kike bar makarantar ban ci gaba da karatu a makarantar ba, tun a lokacin na fidda rai da zan iya ƙarasa karatuna kasancewar shekarar ƙarshe ce gare ni, amma na nuna miki ƙarfin hali ne dan ban san na sa ki a damuwa ko ki ce za ki bijirewa iyayenki akan abin da suke son ki da shi. Idan baki manta ba ranar ki ta ƙarshe kin ban duk wani abu naki da kika mallaka, sannan kin ban kuɗi masu dama, ƙarshe har kika ja ni zuwa gun principal dan ki roƙi alfarma a wurin na zana jarabawa ƙarshe. Duk da ba ni da kuɗi. To bayan ya tabbatar miki da amincewarsa har a gaban ki ce duk abin da nake so na dinga zuwa gare shi kai tsaye tunda ni ɗin marainiya ce. To wannan shine sanadin shiga ta wannan halin, domin shine mutum na farko da ya raba ni da mutunci na. Rukayya shine wanda ya buɗe min ido da harkar neman maza. Ƙarshe karatun ma watsar da shi ne na komo gida na buɗe likafar iskanci kai tsaye wanda kuɗi na yake shigo min ta ko'ina. Cikin lokaci kankani na mallaki manyan kuɗaɗe wanda kuɗi ya sa yayata ba ta mun faɗan abin da nake yi, ko da yaushe ƙara min ƙwarin gwiwa take. A garin haka ne wata rana na haɗu da Imam, ta ba ta labarin baki ɗaya tarayyarsu da Imam, ba ta ɓoye mata komai ba. Sosai Intisar ke kukan bakin ciki da takaicin abin da ya samu Anti Maryam ɗin, domin tun da aka yi ta makarantar kwana jinin su ya haɗu da Maryam ɗin, ita ke mata komi kasancewar ta ƙarama a lokacin da aka yi ta makarantar. Anti Maryam ba ta barin kowa ta cutar da Intisar ɗin domin tana son yarinyar sosai. Sai dai ita Maryam ba ta da komi, haka ba wanda ke zuwa mata ranar ziyara balle a kai mata kayan abinci da kuɗi da ake kai ma sauran yara. Intisar ita ce take ba ta kayan abincinta idan an kai mata, duk da ba ta amsa. Tun ba ta amsa har ta da tana amsa, domin Intisar ɗin kuka take ta fushi idan ta ƙi amsa. Sai Intisar ɗin ta mai da kayan abincin kwanar Anti Maryam ɗin baki ɗaya. Haka idan aka zo mata da gida ko nawa aka bata sai ta amsarwa Anti Maryam ɗin. Intisar na gama aji uku kaka ta ce dole a maida mata jika kusa da gida. Wai makarantar wanda wahala ba abin da ake gana wa yaran mutane. Dole aka bi maganar kaka aka maido da Intisar makarantar sakandare ta je kaka dawo. Wannan shine abin da ya raba Maryam da Intisar. A hankali Intisar ta ba Maryam labarin soyayyarta da Imam tun daga farko har ƙarshe har zuwa hoton da ya raba su da irin wahalar da ta sha har hoton sai da ta nuna mata. Su duka kuka suke tamkar waɗanda iyayen suka yi hatsari suka mutu. Mary ta dafa Intisar cike da baƙin cikin abin da Imam ya mata. Ta ce ƙanwata zan iya yafe wa kowa amma ban da Imam domin ya saka ki cikin mugun hali kuma ya cutar da ke, ya gaza yi miki uzuri akan abin da baki da masaniya. Ƙanwata tabbas ni dama yanzu ban da sauran mutunci dan ya riga ya zube, don haka zan amfani da hotunan nan wajen rama miki abin da ya miki. Sannan ina goyon bayan ki akan ki auri Aiman domin shine daidai da rayuwarki ƙanwata. Tunda har hoton nan ya hana Aiman aure karo da dama, ina da tabbacin ke ma zai iya hana ki auren. Ƙanwata ki sani yanzu rayuwar babu amana, haka babu tabbas a cikinta. Kowa kan shi ya sani, haka babu wanda yake son ganin ci gaban wani. Mutum zai iya aikata komai domin ganin cikar burinsa. Don haka kada ki bari Aiman ya subuce miki. Kin ji? Intisar ta gyara zama sosai ta ce anti, na amince zan auri Imam, amma ina neman wata alfarma a gare ki anti. Ina son dan Allah ki daina abin da yake ki nutsu ki auri Imam domin ki shigo layin masu daraja. Dan haka ki mun alƙawarin kin bar abin da yake aikatawa. Zan fi kowa murna. Mary ta dubi Intisar ta ce ƙanwata, ai.
Ai ko dama can ba san Imam nake ba, balle yanzu da na ji abin da yake tsakaninku. Na dai miki alƙawarin na daina abin da nake yi daga yanzu nan da muke magana har ƙarshen rayuwata. Kuma insha Allah zan nemi wani na aura ba dai Imam ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.